Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku cewa miliyan 100 a bakin rayukan ɗaliban jami'a Greenfield, in ji madugun barayi. An na ci gaba da zama fargaba a jihohin kudu maso gabashin Najeriya biyo bayan yawaita hare-hare da ake zargin ƙungiyar IPOB ke yi. An kashe kwamishina da kuma sace shugaban ƙaramar hukuma a jihar Kogi. Bangaren labarin ƙetare ko 'yan ta'adda sun kashe sojin Nijar 16 a yankin Tiliya a cikin jihar Tahuwa. A ɓangaren labarin wasanni, Barcelona ta sha da kyar a hannun Valencia gabanin wasanta da Atletico wanda zai fayyace ƙungiyar da za ta lashe gasar La Liga. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki daki, sunana Nasiba Adan Idris. Shugaban guggun barayin da suka sace ɗaliban jami'ar Greenfield a Kaduna, Sani Idris Jalingo da aka fi sani da Baleri, ya yi barazanar hallaka sauran ɗaliban matuƙar ba a turo naira miliyan 100 da baburan Boko Haram guda 10 ba. A hirar shi da Muryar Amurka ta wayar tarho daga daji inda yake tsare da ɗaliban 17 bayan kashe biyar daga ciki, Baleri ya ce ranar Talata zai ɗau mummunan matakin matuƙar ba a turo saƙon ba. Baleri, wanda ke nana ta cewa da gaske yake wajen barazanar, ya bayyana cewa yanzu haka akwai mata 15 da maza biyu a hannunsu da suka hada da jikan marigayi Sarkin Zazzau Shehu Idris mai suna Hamza. Yayin da Baleri ke cewa iyayen yaran sun turo musu da diyyar da ta kai naira miliyan 45, ya ce sun sassauto daga wajen naira miliyan 600 da suke nema tun farko. Yanzu suna buƙatar naira miliyan 100, kuma sun yi amfani da kuɗin da aka fara turuwa wajen saya yaran garin kwaki. Madugun barayi Baleri ya ce wannan shine wa'adin da zai bayar a ranar Litinin. Har wa yau akwai ɗaliban kwalejin kimiyyar gandun daji da ke hannun wasu guggun barayin da hakan ya mai da jihar Kaduna mafi fama da ƙalubalen barayin mutane. Gwamnatin Kaduna dai ta sha nana ta cewa ba za ta biya kuɗin fansa ko sasantawa da 'yan fatin daji ba. BBC ta rawaito cewa ana ci gaba da zaman fargaba a yankin kudu maso gabashin Najeriya, inda ake samun karuwar hare-hare da ake zargin masu fafutukar kafa ƙasar Biafra na IPOB ne ke kaiwa jami'an tsaro a ofishoshinsu. Batu na baya-bayan nan shine wanda wasu da ake zargin mayaƙan na IPOB ne suka kona wani ofishin 'yan sanda a karamar hukumar Onitsha da ke jihar Ebonyi, lamarin da ya sanadin mutuwar wani jami'in tsaro ɗaya. Wani mazaunin garin ya shaida wa BBC Hausa cewa ko da yake jami'i ɗaya ne zai iya cewa ya mutu, amma babu tabbacin ko shi kaɗai ne ko akwai wasu. 'Yan bindigar kan kwashe makaman jami'an tsaro idan suka kai hari suka kashe su. Don haka a halin da ake ciki mutane na cikin zulumi da fargaba saboda rashin abin da zai iya faruwa a kowane lokaci. A jihar Imo, wato inda lamarin ya faru, nan ma haka abin yake. Wani mazaunin birnin Owerri ya shaida a BBC cewa har yanzu mutane sun kasa sakewa tun bayan harin da 'yan bindiga suka kai ga gidan yari tare da sakin ɗauraru a kwanakin baya. Ya ce akwai motocin sintiri na jami'an tsaro da tankokin yaƙin soji suna yawo a gari domin tabbatar da tsaro a faɗin jihar baki ɗaya. An harbe kwamishinan harkokin fansho na jihar Kogi, Mr. Solomon Adebayo, har lahira, yayin da shugaban karamar hukumar Yaba ta Yamma, Pius Kolowale, ya yi batan dabo. Rahotanni sun ce dukan su biyun an kai musu hari ne a garin Irukutu da ke kan iyakar jihar da Kwara da yammacin ranar Asabar. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar, ASP Williams Aya, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce kwamishinan ya riga mu gidan gaskiya ne bayan harsashen maharan ya same shi. To sai dai kakakin ya ce ba zai iya tabbatar da ko maharan 'yan fashin da makami ne ko kuma masu garkuwa da mutane ba ne ko kuma 'yan bindiga ba. Sai dai ya ce rundunar ta lashe takobin ganin ta zakulo dukkanin masu hannu a cikin lamarin. ASP Williams ya ce tuni aka garzaya da gawar mamacin zuwa ɗakin adana gawarwaki, yayin da shi kuma kwamishinan har yanzu ake ci gaba da binciken inda ya shiga. Kwamitin shugaban ƙasa da kike yaƙi da cutar corona ta sanar da shirin hana baƙi daga ƙasashen India da Brazil da kuma Turkiya zuwa Najeriya saboda barazanar yaɗa cutar corona wadda ta yi kamari a cikin ƙasashen su. Kwamitin shugaban ƙasar da yake yaƙi da cutar ya sanar da cewar dokar bata shafi matafiyan da suka ratsa waɗannan ƙasashe ba, sai dai mazauna ƙasashen waɗanda ba 'yan Najeriya ba ne. Kwamitin ya ce ɗaukar wannan matakin kariya ya zama wajibi domin rage haɗarin yaɗa cutar wadda ke shiga da ita daga ƙasashen waje. Sanarwar ta ce za a killace 'yan Najeriya da kuma mazauna waɗannan ƙasashen da suka kwashe kwanaki 14 a can, kamar yadda ka'ida ta bayyana, na mako guda a cibiyar da gwamnati ta ware duk lokacin da suka isa ƙasar.
Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya ta baiwa kamfanin jiragen sama na Azman damar ci gaba da gudanar da harkokinsa. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kamfanin na Azman ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Lahadi. Sanarwar da kamfanin ya fitar ta ce bayan gamsuwa da hukumar NCCA ta yi da shi dangane da kiyaye dokokinta da sharuɗanta da ta gindaya na samar da kwanciyar hankali ga abokanan hulɗarsa, a yanzu an janye dakatarwar da aka yi masa. Ana iya tunawa cewa a ranar 15 ga watan Maris ne NCAA ta dakatar da kamfanin daga zirga-zirga a faɗin ƙasar. NCAA ta ce matakin hakan ya yi daidai da tsarin dokokin da ta gindaya a kundinta da ta ƙirƙira a shekara ta 2006. To sai kuma a ɓangaren labarin ƙetare, inda 'yan ta'adda da ake kyautata zaton sun bullo daga ƙasar Mali ne sun yi wa askarawan jamhuriyar Nijar da ke sintirin tsaro da wanzar da zaman lafiya a yankin Tiliya da ke arewacin jihar Tahoua kwanton bauna, inda suka kashe soja 16. Rahotanni da ke fitowa daga arewacin jihar ta Tahoua a jamhuriyar Nijar sun nuna cewa lamarin ya faru ne a ranar 1 ga watan Mayun nan da muke ciki. A cewar rahoton, waɗansu mutane ne akan babura sama da 100 ɗauke da makaman da ba a fayyace su ba suka afka rundunar, inda suka hallaka soja 16 suka kuma yi awon gaba da motoci biyu suka lalata mota ɗaya. Sojoji shida sun raunata kuma suna asibitin Tahoua, su kuwa sojojin ƙasar sun hallaka da yawa daga cikin maharan da kuma lalata kayan su na yaƙi da suka tsere da su daga bisani. To sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, inda a ranar Lahadi Barcelona ta sha da kyar a gidan Valencia a wasan mako na 34 na gasar La Liga. Fafatawar ya tashi ci 3-2, inda Barcelona ta kwashe duka maki ukun. Tun farko dai ƙungiyoyin sun je hutun rabin lokaci ba tare da zira ƙwallo a raga ba, sai dai minti 5 da komawa zagaye na biyu Valencia ta ci ƙwallo ta hannun Gabriel Paulista. Minti 7 tsakanin Barcelona ta farke ta hannun Lionel Messi, sai Antoine Griezmann ya ƙara na biyu, daga baya kuma kyaftin ɗin Argentina ya ci na uku na kuma biyu a wasan. Saura minti 7 a tashi da kakara wacce Valencia ta zare ɗaya ta hannun Carlos Soler. Da wannan sakamakon Barcelona tana nan a mataki na uku akan teburin La Liga na bana da maki 74, iri ɗaya da na Real Madrid wadda take ta biyu. Atletico Madrid mai maki 76 ita ce ke jan ragamar gasar Spaniya, kuma saura fafatawa hurhuɗu a karkare kakar bana. Ranar 8 ga watan Mayu Barcelona za ta karɓi bakunci Atletico Madrid a karawar da ake cewa watakila a fayyace wadda za ta lashe La Liga na bana. Ita kuwa Real Madrid za ta kara da Sevilla a gida a wasan mako na 35 ranar Lahadi 9 ga watan Mayu. To da labarin wasanni kuma muka kama ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, a madadin kwa da kwa musamman ma Bashir Musa wanda ya tace mana labaran na yau. Ni ne Siba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar PTV murya cikin yanzu.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.